رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى.
Wanda zai fassara Sayyidi Bashiru ɗan Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakumullah, bismillah.
Wannan fa sai gaggafa. Kai dakata. 14, 14, 14, 15.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا، لهم مغفرة ورزق كريم. Har yanzu dai kan waɗanda suka yi imani suka yi hijira, malamai suna cewa a nan za a gane wato category na muhajirai yana sama, kusan ma ijma'i za a ce ba ma malamin da ya fita daga wannan ijma'i cewa muhajirai sun fi lansaru daraja. Ba don komai ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam inda kansa shi ma hijira ya zo Madina alaihi salatu wassalam. Shi yasa sai an faɗi muhajiran sannan a faɗi lansaru. Sannan waɗancan gidajensu suka baro, suka baro dukiyan, suka baro dangi, suka baro inda suka sani, suka zo inda ba su sani ba, kuma suka zo bar birni suka dawo ƙauye inda babu komi a garin sai ko zazzabai, sai zazzaɓi don canjin yanayi. Duk wanda ya zo Madina cikin muhajirai ba wanda bai zazzaɓi ba, sai da suka yi zazzaɓi kamar ba za su kai labari ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne bai wannan zazzaɓi na canjin yanayi ba. Hatta Abubakar ya kwanta zazzaɓi kamar ba zai kai ba. Har ma sai da Aisha tana rawaito mana Abubakar da Bilal suna kwance suna jinya, ta shiga ta gaishe su, ta gaida Abubakar, ya amsa yana cewa kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi. Yana cewa, ta ce, "Baba, ya kawai gari, kaifa asbata?" Sai ya ce kullum ri'in musabbahun fi ahlihi wal mautu adna min shiraki na'lihi. Kowane mutum yakan wayi gari cikin iyalansa, ko da lafiya ko ba lafiya, mutuwa ta fi kusa da shi akan hancin takalmi. Sannan Bilal kuma yana cewa ala hal abitanna yawman, yana wai yana begen garin Makka, Makkan da ake zuba masa wuta ana gana masa azaba a can, amma saboda zazzaɓin, zafin zazzaɓin Madina har kewan Makka yake yi. To shine wallazina amanu wa hajaru, waɗanda suka yi imani suka yi hijira, wa hajaru wa jahadu, suka yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaƙin Badar da sauran saraya da Annabi ya tuttura kafin ma Badar ɗin da kuma na bayan Badar. Wallazina awaw wa nasaru, Da kuma mutanen lansaru waɗanda suka tarbi muhajirai suka ba su mazauni, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa nasaru, suka taimaki Allah, suka taimaki manzon sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ake kiransu al-ansar. Ulaika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne muminai na gaskiya. Ya Rasulullah, in kana ne muminai na gaskiya, to waɗannan su ne aka jarraba imaninsu, kuma imaninsu ya ci jarraba, ya tabbata imani na gaskiya. Lahum magfiratun wa rizqun karim, gafara, wata iriyar gafara mai girma da wani irin arziki mai girma ya tabbata gare su a lahira.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله بكل شيء عليم.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله، إن الله غفور رحيم، إن الله بكل شيء عليم. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا, wancan su ne ƙololi a daraja a imani, waɗanda suka yi hijira na farko zuwa Madina na Habasha, da hijira ta biyu zuwa Madina, zuwan farko, farkon muhajirai, wallazina awaw wa nasaru, da lansaru suka ba su masauki. Sannan in an bi categorization na sahabbai, masu bin waɗannan su ne wanda ayan nan take magana, wallazina amanu min ba'adu, bi ma'ana min ba'dil Hudaybiya, min ba'di bai'atir Ridwan. Bayan bai'atir Ridwani, hijira tana shekara 6, cikin watan Zulqa'ada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai je umra. Sai kafiran Makka suka ji, sai ya aika musu cewa umra na zo yi, ba na zo yaƙi ba ne. Gashi kuma bara sun yi yaƙin Khandak tare da shi, ba su yi nasara ba. Bana kuma ya zo zai umra. Suka ce sam, duniya ta san yaƙi ne tsakaninmu, in yaƙi ka zo mu kara, in ba yaƙi ka zo ba kuma to ba za ka shiga dai bana ba. Ya tura musu 'yan saƙonni da dama, ba su ji ba, har ya tura musu Usmanu. Suka riƙe Usmanu, suka yada cewa an kashe shi, duk da dai sun ba shi dama, suka ce ga ɗaki ya dawa fito, amma sai suka hana shi barin garin wai don su ga da lago na sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan sai ya kira, aka zo aka yi bai'a, bai'atu ridwani, wanda aka yi a gindin bishiya, mutum 400,000, kamar yadda zo cikin hadisin Imam Muslim wanda ya rawaito wajen Sayyidina Jabir dan Abdullahi Ansari, ya ce mun kai mu 400,000, muna tsakanin 400,000 zuwa 500,000. Manzo sallallahu alaihi haka ya zauna a gindin bishiya yana karɓan bai'a, suka yi bai'a. To bayan daga baya an rubuta sulhu Hudaybiya, to an ce ba yaƙi tsakanin Annabi sallallahu alaihi da kafiran Makka shekara 10, kuma duk wanda ya so ya shiga addinin Annabi a cikin Laraba an yadda ya je shiga, wanda kuma bai so ba, wanda ya so ya shiga cikin alkawarin kafiran Makka an yadda ya shiga. Ma'ana a lokacin an yadda a Jaziratul Arab akwai camp guda biyu: akwai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, akwai na kafiran Makka. Duk wanda ya so ya jona wani military alliance ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da kafiran Makka yana da yanci, duk wani kabilar Larabawa. Wannan yasa Banu Khuza'a suka zo suka yi signing defense pact da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa su sun shiga military alliance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taba su ya taba Annabi, wanda ya taba Annabi ya taba su. Banu Bikrin su ko suka je suka shiga irin wannan hilf na yaƙi da kafiran Makka. To wannan tsakanin an samu waɗanda suka hijira tare da kafiran Makka, sun so kansu a sulhu Hudaybiya, sun ce idan wani daga cikin mutanenka ya ƙaure ya dawo wajen mu, baka da dama ka biyo sawunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na yadda. Idan namu kuma ya zo wurinka, ka yadda zaka dawo man da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na yadda. Wannan yana cikin sharuɗin da suka sahabbai nauyi, musamman Sayyidina Umaru radiyallahu anhu. To aka zo aka samu su Abu Jandal Ibn Suhail ibn Amrin al-Amiri, wanda shi a lokacin ya musulunta, yana so ya ƙaura. Ana shirin za a sa hannu, sai gashi na an kamo shi, za a sa hannu a takarda. Sai Suhail ya ce, to ya Muhammadu, ka cika mu alƙawari, ga ɗana ya ce baya so na, baya son addinin mutanen Makka, zai bi kai. Kuma yanzu alkawarin nan mun ce duk wani mutumin mu in ya gudu ya bi ka, za ka dawo da shi. Ba zan yadda da wannan alkawarin ba sai an fara gwadawa kan ɗana, a damun da abina, gashi nan. Shike na Abu Jandal na kuka, ya Rasulullahi, na ƙaura da imani na, na zo na biyo ka, kar ka ba da ni wajen kafirai. Ya ce, Abu Jandal, ka yi haƙuri, alkawari muka yi da su. Yana kuka, ya dubi sahabbai, yanzu haka za ku bari a miƙa ni ina ɗan uwanku wajen kafirai arna? Ya tashi emotion ɗin sahabbai, a waƙif ɗinsu ya tashi. Shikenan aka miƙa shi. Annabi ya ce, karka damu, Allah zai ma mafita. Shikenan Abu Jandal radiyallahu ta'ala anhu, sai da aka tafi ya samu wayanda aka haɗa shi da su sun zauna a gindin bishiya suna bacci, sun sake baki. Sai ya zare takobi ya filla ɗaya ɗaya, ruga a guje, sai ya gudu. So da ya samu wuri ya zauna tsakanin Makka da Madina, ya sai waɗanda duk suka yi hijira suka yi ta tarewa wurin shi. To sai suka hana kafiran Makka sakat, ba daman zuwa Sham kasuwanci, ba daman zuwa ko ina, ya tare su. Sai suka aika manzo Allah, ya Muhammadu, ka hutar da mu Abu Jandal ya ce, a ba ruwana da shi, ku ka ce in da muku da shi, na kuma da muku da shi. Shi ko Abu Jandal ya ce, ya Rasulullahi, ba ruwanka, Allah ya kuɓutar da kai, tunda daman sun ce ka bar musu ni, ka bar musu ni, yanzu mai zaman kaina ne. Ya ishe su, ya ishe su, suka rasa yadda. Daga suka ce sun yadda wannan clause na cikin wannan alkawarin, wato wannan sashi na wannan alkawarin, a canja shi, a gyara, a ba da dama Abu Jandal ya koma Madina wurin manzon Allah. Sai suka ce sun yadda. To da suka yadda, waɗanda suka yi hijira bayan Bai'atu Ridwani cikin wannan ɗan tsakani, kaman an samu Sayyidina Amr ibn al-As a wannan tsakanin ya zo, an samu wannan sahabi Khalid dan Walid a lokacin, an samu Usman ibn Abi Talha, duk a wannan mudda, a wannan period na zaman lafiya na yarjejeniya, a lokacin suka musulunta. To me hukuncinsu? Muhajirai ne, wallazina amanu min ba'du kenan, wa hajaru wa jahadu, muhajirai ne su ma. Fa ulaika minkum, a cikin ku suke, amma dai ba su kai ku daraja ba. Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Duk da dai cewa waɗanda wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, inna Allaha bi kulli shay'in alim. A baya an faɗi ma lakum min walayatin min shay'in hatta yuhajiru. Babu gado tsakanin muhajirin da ya tafi Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗan uwansa wanda ya zauna a Makka bai hijira ba. To amma yanzu an yi nuskan wannan ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Na ɗaya kenan. Na biyu, ulul arhami nan yana faɗin zawul arhami cikin magada, wato taurisu zawul arhami. Ya za a yi da magada zawul arhami? Wanda ake ta zawul arhami a magada su ne kawunai da 'ya'yansu, goggo da 'ya'yanta, ɗan mace, wato jikan mamaci ta wajen mace, ɗan 'yar uwan mamaci, ɗan kawun, ɗan jikan, ɗan babban mamaci, babban da suke uwa ɗaya kaɗai suka haɗa li umminsa ne, shi ma zai gaje shi ko ba zai gada ba? Wannan an samu saɓani wajen malamai tun zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a wajen Abubakar da Zaid ibn Thabit da Abdullahi dan Umar. A wurinsu ba a tauri su zawil arhami, ba su da gado. A wajen Sayyidina Umar da ra'ayi ɗaya cikin ra'ayin Ali ibn Abi Talib, riwaya biyu aka rawaito Sayyidina Ali a wannan qadiya. Ra'ayi ɗaya da aka rawaito ya ce ulul arhami ba su da gado. Sannan wajen Sayyidina Umaru, Abdullahi dan Mas'ud, Umar na Aisha, Ma'azu dan Jabal, da kuma ra'ayi ɗaya da aka rawaito wajen Ali ibn Abi Talib, Abu Darda'i, malaman Sham kenan. Da ra'ayi ɗaya da aka rawaito wajen Ali ibn Abi Talib, malaman Kufa, Sun tafi cewa ana taurisu zawil arhami, amma malaman Madina da magabatansu da muka faɗi, Abubakar, Zaidu dan Sabit da Abdullahi dan Umar, da ra'ayi ɗaya da aka rubuta daga wajen Sayyidina Ali, su a wurinsu ba a gado, kuma kowanne da dalilinsa. Su waɗannan dalilinsu suka ce zawul arhamin nan da suna da gado, da ayar gado ta faɗe su. Tunda ba a faɗe su ba kuma ayoyi, tunda an ce fi kitabin lahi, ba a faɗe su a kitabun lahi ɗin ba, babu. Sannan hujjan da kuka yi da wannan aya cewa ita ce dalilin cewa zawul arhami suna da gado, ai wannan aya mujmala ce. Ayoyin mawaris kuma na cikin Suratul Nisa'i mufassalai ne, filla filla aka faɗi sunan kowa. A ƙa'ida in an yi karo da ayoyin da suka yi ijimalin zance da wanda suka yi tafsili, wanda suka yi tafsili su ake ɗorawa akan wanda suka yi ijimali, ma'ana su ake ba wa hukunci, su ne suke alƙalanci kan ayoyin da suka yi ijimalin magana. Su kuma wancan ɓangare na malaman Kufa da magabatansu a sahabbai kamar Umar bin Khattab, Abdullahi dan Mas'ud da sauransu, suna da ra'ayin cewa akwai hadisi da Imam Abu Dawud da Sijistani ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa man mata wa taraka kallan a wa man mata wa taraka malan fali ahlihi wa liwarasatihi, wa man mata wa taraka dainan aw kallan fa ilayya wa alayya, wa ana warisu man la warisa la, wal khalu warisu man la warisa la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rasu ya bar dukiya, to dukiyar a kai wa magadansa, kar a kai baitul mali. Amma in ya mutu ya bar bashi, a zo wuri na, ni zan biya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya bar wani nauyi, ni zan biya. Dalili, a farkon musulunci in mutum ya rasu ya bar bashi, ko sallah manzo Allah ba zai masa ba sallah, ba zai masa sallar janaza ba. Da an ajiye gawa, farkon abin da ya tambaya, ya bar bashi? In an ce eh, sai ce to sallu ala sahibikum, ku je kuma sallah. Shi ba zai ba. Har sai da aka samu wani, an samu wani cikin masu kuɗi a musulmi ta ya Rasulullah, ni na ɗauke bashinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mar sallah. To tun da lokacin babu dukiya, daga baya da aka fara samun buɗi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yanzu state ta ɗauki nauyin bashin wanda ya mutu ya bar bashi, gwamnati ta ɗauka. Shi yasa ya ce man mata wa taraka dainan fa ilayya wa alai, wanda ya mutu ya bar bashi a zo wurina, ni zan biya. Kaga kowa maza a mar sallah kenan. To wannan bashi ba kuɗin cuta ba, bashi kenan. Kana da miyan biya, ajali ya shiga tsakani, Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya haramta maka samun Annabi ya maka sallah. Ina ga kuɗin cuta, ina ga na cuwa-cuwa, ina ga na damfara, ina ga Allah ya sawa'i. To wannan kenan. Sai suka ce wannan shine dalilin su cewa, sannan suka ce dalili na naƙali, dalili na aƙali, na hankali kuma, idan ka ce ba za ka ba wa zaul arhami ba, kawu ba zai gaji marigayi wanda yake wa kawu ba, ɗan baffa li'ummi ba zai gada ba, ɗan yar uwa ba zai gada ba, jika ta wajen ya mace ba zai gada ba, duk waɗannan zaul arhami ba su gada ba. Idan ka ce inna ta wajen uwa, yar uwar uwa ba ta da gadon mamaci, in ka ɗibi dukiyan kan wa za ka kai wa? Ka ce za ka kai baitul mali. Baitul mali za ka kai ko? Eh. Musulmi su ci kenan ko? Eh. To Qur'ani na baka amsa, wa ulul arhami ba'du aula bi ba'd fi kitabillah. Ka sani cewa zawul arhami sun fi cancanta a littafin Allah akan al'ummar musulmi, don su suna da sababi biyu, ga na musulunci, ga na zumunta na rahim din. Shi kuma wanda za a kai musulmi ya ci a baitul malin, sababi ɗaya ne da shi, shine na musulunci. Da haka sai ya zama hujjan waɗancan na malaman Kufan kamar zai fi ƙarfi kenan. A wannan kenan. A wa ulul arhami ba'dhum awla ba'dhin fi kitabillah, inna Allah bi kulli shay'in alim. Sani Allah alimun, masani ne, bi kulli shay'in, da komai da komai.
سورة التوبة مدنية وهي 130 آية. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Suratu Taubati madaniyatun wa 130 aya. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila allazina ahadtum min al-mushrikin. Wannan sura, Suratu Tauba, Sa'id ibn Jubair ya tambayi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas, me zaka ce kan Suratu Tauba? Yace ku kuntum tusammuna tauba wa nahnu nusammuna al-fadiha. Yace ku kuke kiranta tauba, mu ba haka muke kiranta ba, muna kiranta sura mai tonon asiri. Yace tunda ta fara da watsar da alƙawarin mushrikai, tace bara'atu min Allah illa ahadtum min mushrikina, da ta kutsa kuma ta je kan kam din mu'mine, tace ya lazina amanu malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi isaqaltum ila al-ard araditum bila, ta ci gaba ta fara wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum. Wallahi sai da muka ji tsoro kan suran ta kare, sai an kira sunan mu gida gida, kowa an faɗi adireshin sa saboda tsorata. Hankalin bai kwanta ba sai da muka ji ta kare. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqa wa minhum man ahada Allah wa minhum wa minhum wa minhum allazina yuzuna nabiyya. To wannan sura tana cikin ƙarshen abin da ya sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wahayi. Shi yasa a Imamun Nasa'i ya rawaito hadisi daga wajen Abdullahi dan Abbas, ya tambayi Sayyidina Usmanu yana cewa ya amiral mu'minina, me yasa kuka ɗauko Suratul Anfali tana cikin masani ba ta cikin mi'ina, kuka sa ta a tsakiyar saƙuɗiwal, kuka sa ta a tsakanin la'arafi da Tauba, kuma me yasa ba ku sa bismillah a tsakani ba? Sai Usman ya ce eh, gaskiya ne, abin da yasa muka yi haka saboda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke faɗin kowace aya ta sauka, sai ce ku je ku rubuta ta cikin sura da ake ambaton kaza. Daga nan ma aka samo title ɗin sunaye, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i, duk annabi kita uktubuwa fi Ali Imran, uktubuwa fi Bakara, uktubuwa fi kaza. To ana nan ana nan, Lamfali tana cikin farkon sauka a Madina, Tauba tana cikin ƙarshen sauka a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har ya rasu bai gaya mana a ina za mu ajiye Suratul Anfali ba har ya bar duniya. Sai ya zama da muka duba sai muka ga kissoshin da suke cikin Lamfali da Tauba suna kama da juna. To sai muka ajiye su kusa da juna, ba mu sa bismillah ba, muka bar shi a haka. Wannan kenan, shi yasa ta zo ba bismillah. Sannan har yanzu Abdullahi dan Abbas din ya sake tambayan Sayyidina Ali kan me yasa Suratul Tauba ba ta da bismillah. Ya ce masa dalili saboda Suratul Tauba ta sauko da maganan takobi ne da maganan yaƙi da watsawa kafirai alƙawuransu da aka yi a baya. Shi kuma dama a ka'idar Laraba ko na jahiliya, idan za a rubuta takarda na cewa daga yanzu alkawarin da yake tsakanin zama lafiya babu shi, ba a yin bismillah a farkon rubutu. To saboda Qur'ani ya bi musu yadda suka saba, sai surar ta sauko ita ma ba bismillah. To wannan kenan. Sai lokacin da ta sauka, hijja ta shekara 9, manzala sallallahu alaihi wasallama yana so da bayan ya yi Fathu Makka da ya dawo, ya so da kansa ya je aikin hajji shekara ta 9. Shekara ta 8, sabon gwamnan da ya naɗa a Makka shine Amirul Hajji, ana ce masa Attab ibn Usaid radiyallahu anhu. Shekaransa 18 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi gwamna. Shine gwamnan farko da ya fara zama Amirul Hajji a musulunci. Kafin shi duk kafirai ne suke shugabantar aikin hajji kuma da tsafi da sauransu. Amma shi tun da ya zama, ran da ya musulunta kuma abin mamaki, ran na annabi ya naɗa shi gwamna, kuma shekaransa 18. Kaga munan sai ka kai shekara 18 ka jefa ƙuri'a, amma wurin manzon Allah sallallahu alaihi shekara 18 ya kai a naɗa ka gwamna. Kaga yanzu da ake cewa a ba matasa dama, a ba matasa dama, a ba matasa dama su shugabanci, annabi ne malamin wannan tsari tun farko sallallahu alaihi wasallama. Tunda har yanzu da aka ce a ba matasa dama, ba na tsammanin shekarun da za a ba wa gwamna a tsarinmu na mulki shekara 18, na san ya fi haka. Duk da ban san takamaiman shekarun ba, na san ya fi shekara 18 ko?
Amma shi wannan sahabi shekaransa 18, shekarun jefa ƙuri'a, shekara Annabi ya naɗa shi gwamna. Shi Attabu bin Usaidin kuma shi ne amirul hajji na farko a musulunci, shi ya jagoranci aikin hajji hijira ta shekara 8 da aka yi Fathu Makka. Shekara ta 9 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bayan ya dawo Tabuka ya je hajji, sai ya ce a'a, na ga na tuna cewa suna ɗawafi tsirara, ban so in ga irin wannan lamura, da haka ba zan samu zuwa ba. Abubakar, ka je ka yi aikin hajji a maimakon ka zama amirul hajji. Bayan nan sai ya turo Sayyidina Ali da ayoyi 40 na farkon wannan sura, cewa ya je ya karanta su a mausim na aikin hajji, filin Arfa da duk filayen alhazai da Muzdalifa da Mina da sauransu. To Sayyidina Abubakar har ya fita da sauran waɗanda aka tura su aikin hajji radiyallahu anhu, suna dab da za su yi sallan asubahi sai ji kukan raƙumin manzon Allah. Jama'a, don Allah ka ji soyayya, wai sahabbai har sun haddace kukan raƙumin manzon Allah. In ban da soyayya, raƙuma nawa a gari, amma kukan raƙumin manzon Allah daban ne. Har an yi sahu za a yi sallah, sai ji kukan raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce jama'a ku dakata kar mu yi sallah, wataƙila ra'ayi ya canja wa manzon Allah bayan mun tafi, wataƙila Allah ya rahamshe mu zai zo da kansa ya mana aikin hajji, mu jira. Ana jira can sai ga raƙumi ya bullo, Sayyidina Ali ne akai. Da ya so radiyallahu anhu sai ya ce amirun am ma'murun? Ya ce an naɗo ka a kanmu ne sarki, a kanmu maka mu baya mu bi ka ka ja mu aikin hajji, ko kuwa ce a'a bal ma'murun, umarni da aka bani ba an naɗo ni ba, ma'ana ina ƙarƙashin ka a matsayin ka na amirul hajji, amma an bani saƙo na wato wannan na Suratu Tauba ayoyi 40 na farko in je in karanta da alƙawuran da aka warware, cewa babu alƙawura daga yau tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai in banda waɗanda ba su saba alƙawarin su ba. Walam yanqudu walam yazaru alaikum adam fa atimmu ilayhim adam ila muddatihim. Bayan su kuma sai wanda aka wasu arba'atu ashirin, wata 4. To wannan sai ya zama shine abin da ya faru a wannan surar da wacce ta gabace ta. Idan muka lura za mu ga lamuran tsaro suke tattaunawa. Suratul Anfali da Suratul Tauba maganan ya soji ne, maganan jihadi, wanda shi ya kawo maganan tsaro. Saboda a cikin Suratul Nisa'i Alkur'ani ya faɗi cardinal objectives guda huɗu waɗanda a dalilin su ake zuwa jihadi. Ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Cewa dan me ba za ku fita jihadi ku yaƙi saboda Allah ba, saboda addinin Allah, dan ba da kariya maraunana, su ne mata da yara da tsofaffi. Nan ka gani menene ma dalilin jihadi tun farko? Dalilin jihadi shine samar da tsaro, walau a mataki na ƙasa ko a mataki na nahiya ko a mataki na duk duniya gaba ɗaya. Samar da tsaro da kariya ga mata da yara da raunana. Sai zama abin tausayi, abin takaici, an yi wa jihadi mummunan fahimta, an ɗauka wai wani tsari ne da zai ba da tsoro maimakon ya ba da tsaro. Sai zama a kuma sannan in ka lura ayoyin jihadi ba sauka a Makka ba. Dalili, ba gwamnati a Makka. Zaluncin da aka yi a Makka ya fi wanda aka yi musulmi a Madina, amma ba yadda su yi jihadi ba, don ba a jihadi ba gwamnati. Dole gwamnati ne, yadda ka san kowace gwamnati a duniya tana da tsari na tsaro, tana da tsari na soji da abin da shafi makamai da ba wa ƙasa kariya. To haka jihadi yake a musulunci shi ma, don ya ba da tsaro wa gwamnati, ya ba da tsaro ma 'yan ƙasa, ya ba da tsaro ma raunana, shi ne ma'anan jihadi, ma'ana a samar da tsaro, a daƙile duk abin da yake barazana ga tsaro. Wannan shine kan dalilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau takobi ya yi jihadi alaihi salatu wassalam. Kaga nan tun ana maganan jihadi, wato tun ana maganan tsaro, magana abin da shafi local security, har aka je regional security, Yanzu an je ƙarshen surar Tauba, za a je maganar global security. Tunda ka ga maganan yaƙi a Madina, magana a bawa garin Madina tsaro ne tun farko ma aka rubuta constitution na Madina. Karo tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafiran Makka, ana so a samar da regional security ne, tsaro ma Jaziratul Arab a matsayinta na nahiya. Idan muka shiga surar ba za a kare ba sai an je yaƙin Tabuka. Nan kuma maganan yaƙi da Annabi sallallahu da ƙasashen waje ne, ƙasar Rome. Kaga yana maganan global security ne, maganan musulmi, ƙasar musulmi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da turawan ƙasar Rome a wancan lokaci. Kaga maganan samar da tsaro a mataki na duniya ne. Shi yasa kaga na Tabuka ba ma kare yaƙin ba, saboda abin da shafi global security ne. Dama akan je dan a razanar kowa ya san na da ƙarfi, sai kowa ya haƙura, sai a zauna, sai ba a kara ba, dan karawan na da haɗari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya, ya fita ya jihadin nan, ya je ba wai da niyan a'a, an shirya an tafi. Amma shi sarkin Rome na lokacin sai ya tambaya, wai ina so in tambaya, turowa ya yi ko kuwa da kansa ya zo? Aka ce kai, da kansa ya zo. Da kansa ya ce to ba zan je ba, za a yi yaƙin nan ba. Aka ce me yasa ranka ya daɗe? Ya ce ai ba yadda za a in kara da shi in sha, na sai na kara da shi tawa ta kare. Me yasa? Ce saboda gaske annabi ne, wallahi na kara da shi ba zan kai ba. To me ma ya ja annabi ya je Tabuka? Dalilin zuwa Tabuka, labari ya ji, intelligence ya samu cewa mutanen Rome suna shirya yaƙi, za su zo su rufe Madina. A matsayinsa na jagoran gwamnati, maimakon a sakankance a jira bayan wannan labari ya zo na tsaro sai sun iso, sai ya yi ƙoƙari ya shirya soji tun da wuri. Sarkin Rum bai ankare ba, kawai sai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Tabuka. Sai ya zama kaga maganan ma ya kai hari Madina ba ta so, ga annabi a ƙofar gidansa. Kaga ba maganan karawa kenan. Wannan military strategy musulunci ya kawo shi, Alkur'ani ya koyar. Sai ya zama hatta makiya musulunci in sun ɗauke wannan suka aiki da shi, sai kaga ya musu amfani. Ya zama ƙasashen da suka fi ƙarfi a duniya a yau, wannan dabaran shi suke ɗauka a matsayinsu na gwamnatoci. Daman mun faɗa cewa harkan jihadi, harkan tsaro, harkan gwamnati ce, ba harkan ɗaiɗaikun mutane ba ne. Amma kaga sai ya zama wannan koyarwa ne na musulunci, kuma ya tabbata ya ba da magani. Ba sa jira maki ya iso musu, a sukan riga makin, sai dai ya ji su a sansaninsa. Wanda an san wannan takin manzon Allah ne, yana ta inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzari. Haka yake cewa ran da ya sauka aka Khaibar, ya ce Allahu akbar, kharibar Khaibar, inna iza nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzari. Sai dai su ji shi ya iso, ba su su ji ya iso ba, alaihi salatu wassalam. Wannan duk koyarwa ne, ilmomi ne masu tsada, amma wa gwamnatocin duniya ake koyarwa, ba wa individuals ba, wato ƙasashe, saboda Qur'ani yana kunshe da kowane irin ilimi kake nema. Bara'atun min Allah wa rasuli ila allazina ahadtum min al-mushrikin, cewa yekuwa wa bara'atun, cewa kuɓuta ga barin duk wani alkawari da da kuka rubuta da mushrikai daga Allah da manzonsa. Ba ruwan Allah da wannan alƙawura daga yau, wannan alƙawura babu su. Ba ruwan manzon Allah da wannan alƙawura daga yau babu su. Wannan alƙawura babu su. Shi yasa surar ma ta fara babu bismillah, illa allazina ahadtum minal mushrikin.
فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayra mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, ku yi yawo a bayan ƙasa na tsawon wata 4. Wato mutane ne guda biyu daga wanda kwata-kwata ba su da alkawari da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, walau na zaman lafiya ko na yaƙi kowane iri. Sai kuma waɗanda ke da alkawari na biyu, ana iya ƙara na uku, akwai masu alkawarin sun keta alkawarin. To waɗanda ba su da alkawari an ba su dama daga nan wata 4 su yi ta yawo a Jaziratul Arab lafiya lau, ba mai kai musu hari, ba mai taɓa su, suna cikin zimma na musulunci har wata 4.
Su kuma waɗanda suke da alƙawari, illal ladzina ahadtum minal mushrikin summa la yanqudukum shay'an wa la yuzahiru alaikum ahadan fatimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim. Masu alƙawari waɗanda ba su saba wa alƙawarin ba, ba su taimaki maƙiyanku a kanku ba, to ku cika musu alƙawarin su iya tsawon lokacin da aka rubuta, saboda inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah na son masu tsoron Allah, masu cika alƙawari. To waɗanda ba su da alƙawarin su ne fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, ku yi yawo a bayan ƙasa na tsawon wato wata 4. Amma bayan wata, ku sani, wa'lamu annakum ghairu mu'jizillahi, ku sani ba za ku taɓa tserewa kamun Allah ba, wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma Allah zai tozartar da kafirai.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wa azanin min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbari anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu, fa in tubtum fa huwa khairun lakum, fa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, wa bashir allazina kafaru bi azabin alim. A wannan, kamar yadda na faɗa a baya, maganan tsaro, karantarwa kan tsaro, kaga mu'jizan Alkur'ani sai ya dace a lokacin da ƙasar mu take fama da matsalan tsaro, a lokacin Suratul Anfali take biya mana tsaro, da ita da Suratul Tauba. Lallai yana nuna muhimmancin cewa shugabanni su tashi su tsaya ƙwarai, su sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu na samar da tsaro a dukkan matakai na ƙananan hukumomi, jihohi da tarayya gaba ɗaya. Ita gwamnati, abin da ake so, kowa mai gaskiya ma ya zama yana jin tsoron saba mata, barantana kuma mai laifi. Amma in ya zama masu laifi suna yi suna shanyewa, to wannan yana tura mummunan saƙo ma 'yan ƙasa. Gwamnatocin gaskiya haka ne, suna ƙoƙari, amma dole su ƙara ƙoƙari kan ƙoƙari, ya zama cewa tsaro ya samu, mutane sun amince kan rayukansu. Kaji, saboda a samar da tsaro musamman Allah ya saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wannan surori na jihadi, ba don komai ba, don wa malakum la tuqatilu fi sabilillahi min ar-rijali wan nisa'i wal wildani. Kullum hankali ya tashi, wannan su ne victims, mata da yara da tsofaffi, mata da yara da tsofaffi. Waɗannan kullum su suke zama victims in an samu rashin tsaro. Shi yasa aka ce Allah ya sauko annabi hukuncin jihadi saboda ba su tsaro a matsayinsa na shugaban gwamnati sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan yana muhimmanta cewa lallai lallai a tashi a tsaya matuƙa a samar da tsaro. Sauran 'yan ƙasa kuma mu bi gwamnatocin da addu'a, su kuma su yi ƙoƙari. Mu ne addu'a namu, su kuma nasu tashi su yi aiki. Amma ba dukkan mu yi ta addu'a da mu da su ba, a'a, mu ne za mu yi addu'a, su kuma su yi ta aiki. Wannan shine abin da ya kamata. Wa azanu min Allah wa rasulihi, ga yekuwa daga Allah da manzonsa, sanarwa daga Allah da manzonsa, min Allah wa rasulihi ila nas, zuwa ga mutane, yawmul hajjil akbari, ranan hajji mai girma. Wajen fassara yawmul hajjil akbari an yi saɓani. Waɗansu suka ce ranan babban sallah ne bayan an hau Arfa washe gari. Waɗansu suka ce ranan Arfa shine yawmul hajjil akbar. Wasu suka ce yawmun nahari ne, wato ranan yanka kenan. Cewa annallah bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, Allah ya kuɓut, Allah ba ruwansa da mushrikai, ba ruwan manzonsa kuma da mushrikai. A lokacin da Alkur'ani ya sauka da farko, ana rubuta shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ɗigo, ba 'ya'ya, ba wasali. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kofin farko da aka rubuta zamanin Abubakar radiyallahu anhu, wanda Zaid dan Sabit ya rubuta radiyallahu anhu, ba ɗigo, ba 'ya'ya, ba wasali. Da iyaka da ataka duk ɗaya, da na abudu da bi abdin duk ɗaya, da nasta'in da bisabin duk ɗaya. To shikenan, zamanin sai kuma zamanin sai na Umaru, sai aka samu wata wani balarabin ƙauye ya shigo Madina ya musulunta. Da ya musulunta, sai nemi wani ya koya masa Alkur'ani.
Sai aka samu wani cikin musulmai yana biya masa Suratul Tauba. Da ya zo wannan ayatun da ba wasali, wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawmil hajjil akbari anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, tunda ba wasali ba ɗigo, sai ya karanta masa wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawmil hajjil akbari anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasulihi maimakon wa rasuluhu. In an a yadda ainihin ayat take, ga kuwa daga Allah da manzonsa, ga sanarwa cewa daga yau babu ruwan Allah da manzonsa da mushrikai, ba ruwan Allah da mushrikai ranar haji mai girma, ba ruwan Allah da mushrikai, ba ruwan manzonsa ma da mushrikai, shine wa rasuluhu kenan. Amma da yawa wa rasulihi kisra, kaman yayi adafin rasul akan mushriki ne kenan, anna la bari minal mushrikina wa rasulihi, a'udhu billahi. Shigo balarabe nan yana jin larabci, da aka biya masa ta ba ruwan Allah, ba ruwansa da mushrikai, kuma ba ruwansa da manzonsa, a'udhu billahi, tunda wa rasulihi da kisra kenan. Sai ya ce idza kana Allahu bari'an min rasuli, in ji shi can bakin sa, ya ce fa huwa abra'u minhu. Wai in Allah ya ce ba ruwansa da manzonsa, wai to barantana shi kuma, ai shi ya fi kowa ma nesa da haka. Ba ma koyon Qur'ani ba, musulunci ma ya ce zai bari. Sai da Sayyidina Umaru ya biya masa, ya ce ba haka ayat take ba. Wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nasi min al-akbari anna Allah bari min mushrikina wa rasuluhu, ba wa rasulihi ba. Da ya gyara masa, sai ya sa doka radiyallahu anhu, ce daga yau ba a yadda wani ya koyar da Qur'ani ba sai gogagge a nahul arabi, wanda ya san nahu sosai tukunna, ya san grammar na larabci, shine zai koyar da Qur'ani. Wanda yasa dukkan malaman kira'a guda 10 nan da almajiransu, babu wanda ba hujja ba ne a ilimin nahu. Kowanne gogaggen malamin nahu ne. Doka ne ma, ba ka zama malamin kira'a ba ka zama malamin nahu ba. Har yanzu aka ji an ce Kisa'i ya ce kaza, abun nan wane ya ce kaza a nahu, wane Abu Amin ya ce kaza a nahu. Ba don komai ba, saboda wancan doka da sai na Umaru ya saka, bayan sun iya Ƙur'anin ma sai sun koyi nahu sosai don ba Ƙur'anin kariya daga irin wannan. To daga nan sai ana wasalce inda zai ba da mushkila kafin daga baya. Amma har lokacin ba kasa Ƙur'ani ba sai da zamanin ija ta shekara 75, zamanin Abdulmalik dan Marwana, a lokacin da Hajjaj bin Yusuf as-Sakafi da umarnin Abdulmalik ya kasa Ƙur'ani juz'i 30, izu 60, nusu 120, rubu 240, sumuni 480. Daga farkon kowace sura yan aya 5 a yi kumsa, aya 10 a yi kuri, aka masa wasali da 'ya'ya da yamala da komai. Wannan sai zamanin Abdulmalik dan Marwana aka yi. Sai ya zama saboda ajamawa sun fi larabawa yawa yanzu, Ƙur'anin ya shiga hannun ajamawan zai sha wahala matuƙa in dai ba ɗigo ba 'ya'ya ba wasali. To wannan kenan. Anna la bari'un minal mushrikin wa rasuluhu, ba ruwan Allah, Allah ya kuɓuta gabarin mushrikai, ba ruwa, wato ba ruwansa da mushrikai, manzonsa ma ba ruwansa da su, ba wani alkawari tsakanin su in banda wanda za a faɗa a gaba. Fa in tubtum, in kun tuba kun musulunta, in ka ji ce fa in tabu, in dai arna ne, ba istighfari ake nufi ba, kalmar shahada su musulunta. Yana daidai da abin da Annabi Shu'aibu ke ce mutane sa: wastaghfiru rabbakum summa tubu ilai inna rabbi rahimun wadud. Ba istighfari yake nufi ba, su yi kalmar shahada shine tuba daga kafirci, tuba daga zunubi shine istighfari, amma tuba daga kafirci kalmar shahada, dan kafirci daudansa ya fi ƙarfin istighfari, dole sai kalmar shahada. Wanda ya sa mu yan Tijjaniya, alhamdulillah, sabulun da ake wanke kafirci da shi, wanda guda ɗaya kafiri zai wanka da shi ya fita fes ya yi imani, mu kullum rana ɗan Tijjaniya sai ya yi wanka da irin wannan sabulan guda 300. Ita hailala ta fi ƙarfin zunubi, kafirci take nema da ya riƙa ya gawurta ba kamansa a kafirci, sai kai wanka da ɗaya sai ka fita fes, kalmar shahada ɗaya ɗaya kawon inda daga zuciyarka har bakinka kawon. Amma ɗan Tijjaniya musulmin ne ba kafiri ba, amma kullum irin wannan sabulun da ake wanke kafirci da shi guda 300 yake wanka da su. Da safe bayan ya yi istighfari 100, ya yi wa Annabi salati 100, sai ya yi wanka da ƙwaya 100 irin wannan sabulai na kalmar shahada. Da yamma sai ya maimaita a lazumi yamma, a wazifa a jami'i ma sai ya yi wannan wankan da guda 300. Dan Allah, ko sabulun salo ne guda 100 kai wanka da su, ai ka fita fes da kai kuwa.
Aka rage da sauran da bantana a ce sabulun wanke kafirci kuma kana musulmi kai wanka da shi, ai kaga an wanku. Fa in tubtum, in kun tuba kun musulunta, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi muku. Amma wa in tawallau, in kuka juya kuka ba da baya, to fa'lamu, ku sani, annakum ghairu mujiz, fa in tawallaytum fa'lamu annakum ghairu mujizillah. Fa in tawallaytum, kun ba da baya, ku sani ba za ku kubuce wa kamun Allah ba. Wa bashir ladina kafaru bi azabin alim. Ya Rasulullahi, kai albishir wa kafirai da azaba mai tsanani. Babu bushara a azaba, amma Allah yana so ya musu wani abu ne mai kama da izgilanci, ya zace musu a musu albishir kuma ya ce azaba. Azaba kam sai dai gargaɗi, a musu albishir da azaba mai tsanani.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا فلم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين.
Illa allazina ahadtum min al-mushrikina thumma lam yanqudukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sai dai waɗanda kuka yi alkawari da su cikin kafirai, waɗanda ba su saba muku alkawari ba, ba su keta yarjejeniyar alkawari ba, ba su taimaki wani maƙiyinku ba. Kaga wannan ya fi da kafiran Makka kenan. Su sun saba alkawari a Hudaybiya, sun saba Hudaybiya, sun taimaki Banu Bikrin, sun yaƙi Banu Khuza'a. Banu Khuza'a suka turo wani ɗan saƙon, suna ce masa Budail ibn Warqa al-Khuzai, da shi da abokin rakiyan suka zo Madina wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, muna da alƙawarin zaman lafiya da kai, yaƙi ya ɓarke tsakaninmu da Banu Bikrin, ba da kafiran Makka ba, amma suka yi ta supplying ɗinsu da makamai, suna ba su gudunmawa da taimako har sai da suka ga bayanmu. Wannan kuma ya keta alkawarin da cewa na Hudaybiya, cewa duk wanda yake da alkawari da kai ba za su taɓa shi ba. Jama'a, kaga wani irin mu'jiza na Alkur'ani. Yanzu fa irin zaman da duniya take ciki kenan, cewa abin da suke cewa wato war by proxy, yaƙin da za a ce alharbu bil wakala, yaƙin da za a ce an yi shi da wakilci, wani ya supplying wani da makami ya sa ya yaƙi wani, shi yana gefe misali. Amma kaga wannan ayoyin abin da suke tattaunawa kenan, cewa kafiran Makka ba su yaƙi kai tsaye da Khuza'a ba, makamai suka ba wa Banu Bikin suka yaƙi Banu Khuza'a, suka taimaka musu. Yaƙi ne ɓarke tsakaninsu. Wato akwai kisa da a jahiliya da Banu Khuza'a suka yi wa Banu Bikin, ba su rama ba, sai yanzu ana cikin zaman lafiya sai suka ce, kun ga yanzu tunda ana zaman lafiya mu kai musu hari, ai sun gabala. Da suka kai musu, suka hankare za a fara yaƙi mutanen Makka, kuma suka taimaka musu da makamai. To kaga wannan military alliances tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Banu Khuza'a, da kuma a waje guda Banu Bikin da kafiran Makka, sai ya zama wannan shi ya jawo Fathu Makka, ya jawo cin Makka da yaƙi, saboda keta alƙawari. Shi za ta illal ladzina ahadtum, ya sallah, sai wanda kuka yi alƙawari da su, min al mushrike, daga cikin mushrikai, sun malaiku shay'an, wanda ba su saba muku wani alƙawari ba, wala yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaki wani akan ku ba. To wayannan kan fatimmu ilayhim ahadahum ila muddatihim, ku cika musu alƙawarin su har zuwa lokacin da aka rubuta na yarjejeniya. Inna Allah yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu cika alƙawari, yana son masu tsoronsa, waɗanda su ne ko masu kiyaye alƙawari saboda tsoronsu da Allah.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم فاقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم فخذوهم واحصروهم Waqudu lahum kull marsad. Fa in tabu wa aqamus salata wa atuz zakata fa khallu sabilahum, inna Allaha ghafurur rahim. Fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma sun ƙare, a nan tun daga yawmul hajjil akbar kenan har zuwa Muharram, har zuwa Muharram ta ƙare. Daga nan watanni masu alfarman sun ƙare. A faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhu. Kaga idan aka ce watanni masu alfarma wata 3 ne, amma sunan muddar da aka ba su wata 4 ne. Don haka kenan wata hudun bayan watanni masu alfarma sun ƙare, suna da ƙarin cikon da zai cikita musu wata 4 daga wannan yekuwa da aka yi. Za su shiga Safar kenan har ta ƙare kafin a ce sun cika wata 4, tunda Zulkaida ne wannan, Zulhijja, Muharram, Safar. Dole sai watannin sun ƙare cikakku tukun na guda huɗu. Sannan faqtulul mushrikina, ku kashe mushrikai, haisu wajadtumum, duk inda kuka same su, tunda ba wani alkawari tsakaninku da su. Haisu wajadtumum, a fakuzuhum, ku kama su, wasuruhum, ku tsare su, waqudu lahum kulla marsad, ku dakata musu a kowane madakata. Ma duk inda kuka san za ku kama su, ku dakata musu a wurin, ba don ko don a tsarkake wannan yanki na Jaziratul Arab daga shirka, daga tsafi, daga kafirci, kuma don a tabbatar da zaman lafiya. Allah yana so ya kori yaƙin sunkuru daga Jaziratul Arab gaba ɗaya ne. In ba an yi declaring yaƙi akan mushrikan ba, ba za a fafutuki yaƙin sunkuru a wannan yanki ba. Tunda kaga yaƙin sunkuru shi Banu Bikin suka yi Banu Khuza'a, kuma Laraba sun saba da yaƙin sunkuru. To ana so a establishing order, ya zama akwai tsari, ba kawai duk lokacin da wani ya ga ka gafala ya faɗo ma da yaƙi ba. Ya zama akwai rubutun yarjejeniya na alkawari kamar yadda wannan sura ta koyar. Akwai yarjejeniya na zaman lafiya, akwai formal alliances da za a yi na soji, na abin da ya shafi tsaro, wanda an san in kuna alliance da wane, su kuma suna da alkawari da wane, to ba za a taɓa ko ku ba za ku taɓa su ma ba ku taɓa ku. Wannan shi zai tabbatar da zaman lafiya. To in ba an yaƙi waɗannan arna masu yaƙin sunkuru ba, ba za a iya tabbatar da wannan order ɗin ba. Faqtul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum, ku tsare su, waqudu lahum kull marsad, ku dakata musu, ku zauna musu a kowane madakata, ku tsare su. Fa in tabu, duk da haka idan sun tuba suka musulunta, wa aqamus salata, suka tsaida da sallah, fa khallu sabilahum, shikenan ku sake su. Nan kan ba ku da haƙƙi ku ce za ku tare su. Inna Allah, sani Allah, gafur, mai yawan gafara ne, rahimu, mai yawan jin ƙai. Alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malaman da Allah saka shi nan da alheri. Allah ya biya bukatunmu da bukatunmu musu albarka nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu da ta da rayu da mutu albarka nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musu da musunci, Allah ya kare kafirci albarka nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu mu lafiya, Allah ya ja mana kwanansa albarka nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsawaita mana kwanansa, ya kara masa lafiya albarka nabi sallallahu alaihi wasallam.
إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول، فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير الرسول ثمالا.